Bayan Arewa 24 ta saki shirin na nata mai taken Mata a Yau, inda suka tattauna akan mazajen arme da kuma matayen arme, inda suke ganin cewa ba lalle bane sai matayen arme su yi mazajen arme wasu ladubba a gidajen zaman su na arme. Hakan ya jawo cece kuce sosai a wajen matayen arme, inda har ta kai ta kawo matayen arme suna tura wasiƙu da neman tambayoyi a gurin malaman sunna, ganin cewa addinin Musulunci ya wajabta biyayya kowace iri in dai ba ta saba ma addinin Musulunci ba a gidajen arme. Hakan har ya saka malamai, wasu daga cikin malaman sunna sun hito sun yi bayani akan wajabcin ladabi da biyayya wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta, ya wajibta biyayya a gidajen arme ko in dai ba ta saba ma addinin Musulunci ba. Sun kuma ƙara da shi kan shi shirin, inda malaman suka ƙara da shi kan shirin, suka yi mai nashi sharhi da masu gabatar da shirin da kuma shi kan shi shirin na Mata a Yau. Malamai sun yi sharhi akan shi kuma sun yi bayani akan shi. Ga dai yadda bayanin na malamai ya kasance. Idan yau ne zuwanka na farko a wannan tashar tamu, ka daure ka danna mana subscribing kuma kai mana sharing a tashar tamu ta Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Ƙarƙashin tarkon sheɗan ta faɗa tana kallon shirin da zai kashe mata aure. Waɗannan mutane masu wannan shirye-shiryen, wallahi ba son ku suke ba, wallahi ba ƙaunar ku suke ba. Wakilai ne na Yahudawa. Ƙi suke yi su ga me yasa mace za ta yi zaman aure, zaman musulunci. Su a wajensu 'yan feminism kalma ce ta Turanci da Larabci na sawiya.
Umarnin da shugaban zai bayar, kai ma za ka bayar? To a cikin gidan aure ne babu shugaba. Shi ne za a yi